Najeriya ɗaya ce daga cikin ƙasashen da aka jarrabe su da 'yan ta'adda kala-kala. 'Yan ta'adda waɗanda suke da sunan addini da 'yan ta'adda waɗanda suke da sunan neman kuɗi. Babbar matsalar da ta addabi Najeriya a yanzu shine yaya za a yi a sami tsaro a Najeriya, musamman abin da ya shafi garkuwa da sauransu. Sheikh Isa Aliyu Pantami malami ne gagarabadau, mai kishin addini, mai kishin ƙasa, mai son zaman lafiya, wanda ya ɗauko wani salo na yaƙi da waɗanda suke su ne haƙiƙanin maciya amanar tsaro a Najeriya. Shine ƙirƙiro tsarin NIN a dukkan layukan kira na wannan ƙasa tamu Najeriya. Domin yana ganin ta hakan ne za a iya daƙile ta'addancin kowane ɗan ta'adda. To wanda ya kawo wannan fikira ɗin, ya kawo wannan tunanin, babu shakka ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ayyukan ta'addanci. Domin ta hanyar wannan tsari na NIN ne kaɗai mutum zai tabbata ingantaccen ɗan ƙasa. Sannan idan ya kasance bara gurbin ɗan ƙasa, za a iya ganewa ta dalilin hakan, ko dai ta hanyar ya ƙi yin rijista saboda yana jin tsoron kar a gano miyagun ayyukansa, ko kuma ya yadda ya yi ɗin amma ta hanyar layin wayarsa a samu bayanan sirri game da shi. Babu shakka wanda ya kawo wannan fikirar, babu wanda zai jingina masa cewa yana goyon bayan ta'addanci sai wanda yake mahaukaci, kuma ba mai yadda da maganarsa sai mahaukaci jahili ɗan uwansa. A yau Laraba, 9 ga watan Ramadana, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilu, shekara ta 2021, na ci karo da wani bidiyo ana yawo da shi a yanar gizo cewa Sheikh Isa Aliyu Pantami ɗan ta'adda ne, ko a'a ya yabi Alƙa'ida, ya yi musu addu'o'i, wato wasu ƙungiyoyi na ta'addanci irin su Usama bin Laden. Bayan na ci karo da wannan bidiyo, na yi martani a shafin sada zumunta ne, na yi bidiyo ne raddi ga waɗanda suke jingina masa wancan alaƙa da ƙungiyar ta'addanci. To daga cikin abin da na faɗa, na faɗi cewa Sheikh Isa Aliyu Pantami ya yi addu'o'i na alkhairi ga irin su Usama bin Laden ne a wancan lokaci a bisa rashin sani, saboda bai samu cikakken yaƙini da ilimi akan cewa ba mutanen kirki ba ne. A yadda ne bayanin cewa ya gina bayaninsa ne a zatonsa sun yi jihadi, suna jihadi ne na musulunci wanda musuluncin ya zo da shi. A zatonsa suna kira ne zuwa ga a tabbatar da addinin, a tabbatar da gaskiya addinin musulunci. Amma bayan ta bayyana cewa maƙiya Allah ne, azzalumai ne, 'yan ta'adda ne, sai barranta daga gare su. A ƙarshe na bayyana cewa in kuwa har za a ce dukkan wanda ya taɓa yaban su Usama wannan mutumin ɗan ta'adda ne, to babu shakka za a iya cewa mafi yawan 'yan arewacin Najeriya musulmai 'yan ta'adda ne. Domin me? Duka sun yabi Usama bin Laden, babu wani wata mota ko mashin sai ka samu mafi yawa an sa hotonsa, gashi ya ɗaga ɗan yatsa, ka gani. Sannan in duk sanda su Usama suka je suka yi wani ta'addanci, za ka samu musulmi a nan a bisa rashin sani suna cewa ai sun ci nasara, sun ci nasara. Hatta lokacin da aka yi matsalar 11 September, da yawa musulmi sun goyi bayan su, ana ta murna, ana cewa an rusa tushen kaza, an rushe tushen kaza. Amma daga baya sai ta bayyana cewa waɗancan mutanen azzalumai ne, maƙiya zaman lafiya ne, macuta ne, masu zub da jini ne a cikin al'umma, wanda har yanzu akwai wanda ba su san da haka ba. Har yanzu akwai wanda suke zaton cewa su Usama wasu mutanen kirki ne. To bayan na yi wancan martani kuma, daga cikin abin da na faɗa, na ce na ji Sheikh Umar Sani Fagge yana ɗaya daga cikin malaman da na ji ya yabi Osama a wancan lokaci, ya yi masa addu'a, shi ma bisa rashin sani. Kamar da su Awwal Albani, su Sheikh Ja'far, duk sun yi wannan zamiya ba su sani ba, suka riƙa zaton cewa waɗannan mutanen dai akan daidai suke. Amma daga baya ta tabbata cewa ba mutanen kirki ba ne, ba jihadi na gaske suke ba, ta'addanci suke yi. To saboda haka bayan na yi wancan raddi, sai na ci karo da wani rubutu da wani ɗan Tijjaniya, Shamman Ibrahim Attijani, ya rubuta a shafin sada zumunta. Bayaninsa ya ƙayatar da ni sosai, duk da yake farkonsa akwai bayanin da ya yi wanda ɓangaranci ne ya ɗebe shi ya yi. To muna nema masa gafara Allah da shari'a. Ya bayyana cewa, bari dai mu karanta maganar tasa kai tsaye mu ji, sannan mu yi ta'aliki a kai domin mu gane cewa abin da muka faɗi haka ne. Shi kaga wannan batijjane ne, eh, batijjane ne, kuma babu yanda za a ce wannan yana goyon bayan wahabiya ne ko wani abu. A'a, farko ma sukar wahabiyawan yayi, ka gani, amma ya wanke Sheikh Isa Aliyu Pantami, ya kuma nuna cewa eh, ai in har za a ce wanda ya taɓa yaban waɗancan su Usama a baya ɗan ta'adda ne, to dukan mu ma haka ne.
Ya faɗa ce kowa ma haka ne, domin duk an zaci da akan daidai suke. Kaga maganarsa ta zo daidai da abin da na faɗa. Bari mu karanto rubutun da Malam Shammar Ibrahim Attijani Batijjani ya yi game da wannan lamari a shafin sada zumunta, sannan mu yi ta'aliƙin mu akai. Wannan shine abin da Shammar Ibrahim Attijani ya rubuta. Ya yi wannan rubutu kwana 2 kafin yi wancan raddi, kuma ban ma san yayi ba sai bayan na yana raddin a ranar, kuma Allah ya sa na ga bayanansa wanda za mu karanta yanzu insha Allahu ta'ala. Yake cewa Isa Ali Pantami da ƙungiyar Shi'a da ƙungiyar shi ta Wahabiyawa game da ta'addanci. A halin yanzu ana zargin Isa Ali Pantami, wanda yake ɗaya daga Wahabiyawa, da ta'addanci. Maganar gaskiya a wajen wannan magana siyasa ce, ba ta da wani ƙwaƙƙwaran tushe. Na'am, waɗanda suka shiryo masa wannan tuhuma za su iya yin galaba kan shi ta hanyar maganganun da ya riƙa yi a baya kafin ya shiga gwamnati. Domin ya yi maganganun da suke nuna goyon bayan shiga ƙungiyoyin ta'addanci na duniya da suke yi da sunan jihadi. Sai dai maganar gaskiya, idan ta wannan salon za a bi, da yawa mutane ma za a kira su 'yan ta'adda ko masu goyon bayan 'yan ta'adda. Domin da yawan mu mun nuna goyon bayanmu kan wasu ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi, har aka dinga sanya sunan jagororinsu ga jariran da aka haifa. Ku lura da wannan maganar, nukuɗa ce muhimmiya Malam Shammar Ibrahim Attijani ya yi a nan kurin. Babu shakka na faɗi haka a cikin raddin da na yi a yau a shafin sada zumunta, wanda na yi bidiyo mai ɗan tsayi kaɗan. Na faɗi wannan nukuɗa ɗin ba tare da na ga bayaninsa ba. Na yi wannan bayanin a yau, shi kuma ya yi bayaninsa kwana 2 da suka wuce. To saboda haka ku kula da wannan nukuɗa ɗin, muhimmiya ce. Babu shakka a ƙasar Hausa a da, da Izala da ɗariƙa, kowane ɓangare musulmai sun zaci cewa su Usama bin Ladin mutanen kirki ne. Aka rinka yi musu addu'o'i kamar yadda na faɗa a wancan martani da na yi. Hatta Shak Umar Sani Fagge na ji da kunne na, sai dai ban san inda zan iya samun wannan odiyon ba a yanzu. Amma a wancan lokaci na ji da kunne na yana yaban su Usama bin Ladin, yana jingina su da cewa mujahidai ne. To kaga irin waɗancan abubuwa, idan aka zo aka ce za a yi hukunci da su, to babu wanda zai tsira, domin al'ummar musulmi sun yadda akwai jihadi na Allah. Wannan abun kuma da ake na ta'addanci ba jihadin Allah ba ne, ba jihadin manzon Allah ba ne. To a zato da mutane suka yi tun a farko cewa waɗannan ɗin sun ɗauko hanya ce mai kyau, domin sun fito da salo na yaudara da sunan haɗin kan musulmi, da sunan ɗaukaka kalmar Allah, amma kuma daga bisani sai aka gane ashe an fake da guzuma ne an harbi karsana. To Malam Shammar ya ci gaba da cewa sai dai maganar gaskiya, idan ta wannan salon za a bi, da yawan mutane ma za a kira su 'yan ta'adda ko masu goyon bayan 'yan ta'adda, domin da yawan mu mun nuna goyon bayan mu kan wasu ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi, har aka dinga sanya sunan jagororinsu ga jariran da aka haifa. Shi yasa na ce mafi yawan duka duk wanda ka ji an same Usama a ƙasar Hausa, a arewacin Najeriya ko a Nijar, mafi yawa an sa ne saboda wancan mutum a zatansu mutumin kirki ne. Ka gani? To sai Malam Shamar ya ci gaba da cewa kamar yadda na faɗi, zargin da ake wa Pantami a siyasa ce, kuma ana yi masa haka ne saboda shi musulmi ne. Idan har suka yi nasara kan shi, to fa duk wanda suke ganin babu ruwansu, su ma idan suka je irin wannan matsayi, waɗannan arna za su iya yi musu yadda suka yi wa Pantamin. Wannan maganar abin dubawa ce, babu shakka. Duk wanda yake ganin cewa ai ba shi abin ya shafa ba, to ya sani fa wa'incan arnan su fa bakin cikin su a ce musulmi ne yake riƙe da minista, kuma musulmin ba ya zama mai kishin addini. A yau a ce Sheikh Pantami shine a waccan kujera, ko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko Sheikh Professor Ibrahim Makari, ko ma wane ne daga cikin yan ɗariƙa, ko Karibullahi ɗan gidan Nasiru Kabara, in dai sun san wannan ɗin yana kishin addini kuma siffofin addini sun bayyana sosai daga gare shi, babu shakka za su yi adawa da shi. Wanda kaɗai zai tsira a wannan kujera a wajensu, ko dai wani arne zindiki, ko wani cikakken fasto ko pagan, ko kuma a'a wani musulmi bara gurbi wanda dama musuluncinsa a baka ne, hatta a sifarsa da kamalarsa babu alamar musuluncin. To wannan a wajensu shi kaɗai ne zai iya samun kujera a gwamnati ya zama mutumin kirki. Amma duk wanda ba bai haɗa wa'ancan sifofi, ko dai na kafirci ko kuma na munafici ko wata sifa ta rauni a addini ba, a wajensu wannan bai cancanta ya taka wancan mukamin ba, domin su masu waccan sukar dama ɗayan biyu ne, ko in ce ɗayan uku: ko dai kafirai maƙiya musulunci, ko kuma munafukai masu ciwa musulunci saɓula, ko kuma musulmi mabiya son zuciya waɗanda wala Allah ba su ma fahimci abin yadda ya kamata ba, ba su san zagon ƙasa ake wa addinin musulunci da hakan ba, suka idan su yarfe da wata adawa Tsakaninsu da shi wanda ake wa suke fitowa suna yin suka. Babu shakka wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari a matsayinsa na Batijjane, kuma ya yi maganganu da yawa a ciki waɗanda za su tabbatar ma baya tare da 'yan Izala, kuma baya bin tafiyar Izala, baya goyon bayan Izala, amma kuma gaskiya in ta zo a faɗe ta, kuma haka ya kamata mu yi wa juna gaba ɗaya. Daga nan sai yake cewa kada ka bari saɓanin da ke tsakaninka da wani musulmi ya sa ka fifita arne kafiri a kan shi, domin idan ya gama da wancan abokin saɓanin naka, kanka zai dawo. Ya ce kada tunanin cewar Wahabiyawa suna zaluntar mu ko tauye mana haƙƙi a wasu fagage ya sa ka kasa yin wancan abu na sama. Ya yi nashi, kai ma kai naka, kowa da irin tarbiyyar shi da masharabinsa. To wannan shine abin da ya rubuta a shafin sada zumunta, kuma na ji daɗin bayanansa, tare da cewa da akwai wasu kalamai da ba su yi mini daɗi ba, wanda zan iya cewa ɓangaranci ne ɗebe shi. Allah ya fi masa akan irin waɗannan lafizan, wanda kuma babu wanda zai magana akan wani wanda ya saba mai a aƙida, ko da ya masa adalci a wani gun, to zaka iya jin ya faɗo ta magana. Amma in banda haka, ai an riga an san cewa a kowane ɓangare ana samun matsala. Ana iya samun cikin 'yan Izala waɗanda suke kuɗin goro su kafirta 'yan ɗariƙa gaba ɗaya. Kuskure ne. Ni ma ɗaya ne daga cikin 'yan Izala, kuma ina wa masu waccan aƙida raddi. Ka gani? To sannan a cikin 'yan ɗariƙa ana samun masu kuskure su kuɗin goro su kafirta 'yan Izala gaba ɗaya, wanda shi wannan mai magana baya cikin su. Inda yana cikin su, to da ya goyi bayan masu sukar Isa Aliyu Pantami. Ya yi adalci, ya faɗi gaskiya. To kaga kenan a kowane ɓangare akwai ɓata gari. Yanzu a cikin 'yan ɗariƙa akwai waɗanda kawai saboda baka maulidi sai su ce kai maƙiyin Annabi ne. Ka gani? Kamar yadda a ɓangaren Izala kawai dan kana Salatul Fatihi ko kuma kana abin nan maulidi ko kawai kai ɗan ɗariƙa ne, sai su yi ma hukunci su ce ai gaba ɗaya 'yan abin nan ne, daidai suke da 'yan haƙiƙa. Kaga wannan ba adalci ba ne. Dole a tantance wanda yake waccan aƙida ta cewa komai Allah ne da wanda baya yi, a fito a faɗi gaskiya. Su ma 'yan ɗariƙa dole su yi wa 'yan Izala adalci, su tantance wanda yake ɗaukar duk wani ɗan ɗariƙa a kafiri da wanda baya ɗauka. Ka gani? To ya kamata mu kula da wannan abin da ya kamata mu wa kama wannan adalci. Da haka waɗannan bayanai nashi bayanai ne masu kyau. To a wani rahoto kuma mun samu cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa ta fito ta yi Allah wadai da wannan mummunan ƙazafi da aka yi wa Dr. Isa Aliyu Pantami game da irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, game da kuke gani rubuce yanzu a cikin wannan takarda. Babu shakka dalilai sun fi rana bayyana waɗanda suke tabbatar da cewa waɗanda suke wa Dr. Isa Aliyu Pantami wasu maƙiya addinin Musulunci ne, musamman ma wasu suna hasashen cewa wancan tsari na NIN tsari ne da duniya ta yaba da shi wajen daƙile ta'addanci, har ma wasu ƙasashe suna ganin sa iya koyi da Najeriya ɗin domin daƙile ayyukan ta'addanci da cin amanar tsaro a ƙasashensu. To ganin kasancewar wanda ya kawo wannan tsarin musulmi ne, kuma kullum suna ta yunƙurin ya za a yi su ɓata sunan musulmai a duniya. To ya za a ce musulmi ne ya kawo wannan tsarin? To kaga kenan bari su ɓata mai suna. In sun ɓata masa suna, ba za a ga kyawun abin da ya ba, sai a manta cewa shine wancan a aiki wanda yake duniya ta yaba da shi. Bari mu saurari wani bayani wanda wani malami ya yi na martani muhimmi ne sosai akan wannan ƙazafi da aka yi wa Dr. Isa Aliyu Pantami. Ya kamata mu saurara har zuwa ƙarshe domin mu ƙara hujja akan hujja.
Ƙage a gurin Allah abu ne mai girma, jama'a. Mu muna wasa da shi. Kwana-kwanan nan, ai bai fi sati ɗaya ba, ministan communication wanda ba mu taɓa samun irin shi ba, Allah ya kawo mana shi. Mu ma mun samu, mun tashi, namu ya samu. Haka kawai, haka kawai, haka kawai, sai gashi a jaridu ana ta yaɗawa iya da hannu. Wai wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da rayuwarsa ke cikin haɗari domin yana ƙoƙarin ya ceto wannan ƙasar, mutumin da ya jefa rayuwarsa cikin haɗari domin ya ceto mana wannan ƙasar, wai yana da hannu cikin 'yan ta'adda cikin gida da wajen gida, har da suna ake bayyanawa. Wayanda yake da hannu da su daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda an bayyana sunayensu, na waje kuma an bayyana sunayensu. Kuma dan Najeriya, lokacin da mutumin da yake debate da shugabansu an sani. A lokacin da ya kamata gwamnati ta bashi kariya, an bashi? Guduwa ya tafi London, ya ce zai yi karatu a can. Kuna ganin ya ji karo karatu, akwai dabara ciki. To yanzu kuma Shine za a ce shi dan ta'adda ne, kaza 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 ne. Kuma mu al'ummar musulmi muna nan makaman kaman ba a komai, kaman ba a komai. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kage abinda mutum bai aikata ba, ka ce ya aikata, a yi ta yaɗawa, wannan ya karɓa ya baiwa wannan, wannan ya karɓa ya baiwa wannan, ana ganin wai babu damuwa, babu komai. To wallahi tallahi abu ne mai girma a gurin Allah, Allah bai bari. Wannan ba shine na farko ba. Kwanan baya haka muna zaune zaman lafiya, kawai sai aka buga wasu abubuwa a jaridu, aka fito da su, aka ce Isa Pantami yana da mata uku a Abuja, kowace daga cikinsu ya siya mata gida dan karere, kuma ga hotunan gidajen. Mutumin da har yau bai da gida nashi fa na kanshi Abuja bai da ba gida nashi na kanshi Abuja bai da shi, yana cikin gidan gwamnati. Me yasa ake wannan? Domin kawai a yi tarnishing image namu musulmi da ya zo nan. Kuma jama'a, akwai wani abu fa, wannan zama da muke a wannan kasan, wallahi sai mun gyara, sai mun tashi mun farka. Kun ga abin da ake cewa media ɗin nan, media ɗin nan, kana maganar jaridu, ya kamata mu samu namu kamfanoni manya-manya ratatatata, duk abin da ya taso mu ma mu watsa ciki. Gidajen talabijin a samu manya-manya, ba wai sun ɗan ƙanana abin nan ba. Alhamdulillah, Sunna TV sun yi ƙoƙari, Manara an yi ƙoƙari sosai, amma a samu manya-manya wanda duk ƙasa baki da kowa na da shi. Yanzu da abin da ake cutar mu kenan, yaƙin da ake yaƙi ne na midiya tsaba. Me yasa? Domin mu musulmin ba mu damu ba. Abin da ya dame mu kawai mu samu mu ci, mu sha, mu yi gida, mu yi mata, shikenan kawai, shikenan. Kowa yana son ya yi kyalli, shikenan. Mu musulmi ne, wayayyu ne. Addinin musulunci ya koyar da mu wayewa, mun fi su wayewa. Me yasa za mu bari su cuce mu? Mutumin da yake shan giya, yake shan giya ma kafin ya yi tunani, wani irin tunani ne shi?
Bai da babu.
Kai tunaninka first class, yaushe za a hada shi da kai? To Allah ya kiyashe mu.